Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Zauren Matasa. Shirin Zauren Matasa dai shiri ne wanda muke gayyato muku matasa da 'yan gwagwarmaya ma wajen ƙara matasa ƙwarin gwiwa. Kuma kamar yadda kuka sani dai, matasa su ne jigon gobe, kuma su ne jigo, kuma su ne manyan gobe. A yau muna tare da babban baƙo, wato Ahmad Abdullahi. Barkanka da shigowa zauren mu na Zauren Matasa.
To, barkanmu dai.
Masu kallon mu ne za su san sunanka da ɗan zai na faɗa musu sunanka, amma su kuma su ji daga bakinka, wato sunanka da kuma ɗan takaitaccen tarihinka.
Ok, to alhamdulillah. Assalamu alaikum. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon halartar wannan gida mai tashin mai tarin albarka, inda muka da lafiya. Allah ya sa mu ga ƙarshen wannan shiri lafiya. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa muka zo wannan gida mai ɗimbin tarihi kuma mai tarin albarka akan gwagwarmaya irin namu na matasa, wanda duk wani gwagwarmaya yanzu da kaga ana yi a yanzu a duniya, ba za mu ce ko a Najeriya ba, a duniya, to matasa su ne dai aka ce ginshiƙin menene, madarar rayuwa. So abin da muke so a rayuwa a kowane lokaci, muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya sa mu dai yanzu matasa iri-irinmu da gwagwarmayar da muka fara, to Allah ya mana taimako, muna samun sauƙi a cikin rayuwa sosai, kasancewar irin da tarbiyya da aka bamu da kuma wasu irin abubuwa da suke faruwa wanda muke gani a wasu wanda za mu ce suka girme mu ne da iyayenmu. So duka dai Allah ya taimake mu, muka zo muka yi gwagwarmaya bakin gwargwado, muka yi achieving ɗin wasu abubuwa da yawa, wanda irin wannan abubuwa da muka yi achieving ya sa wasu matasa da yawa idan suka gani sai ki ga suna jin daɗi, suna alfahari da mu. Mu kuma muna ƙara jin daɗi, muna yin wasu abubuwa masu kyau wanda su da suka gani suke jin daɗi a ganin wasu ma su ƙara gani, su ƙara jin daɗin irin waɗannan abubuwan da muke yi, don su ƙara samun ƙarfi inda za su ɗauki nauyin rayuwarsu don rayuwarsu ta zauna lafiya.
To yanzu za mu so mu san wato wace kalan sana'o'i kake yi? Ta yadda na dai sani ba dai sana'a ɗaya bane ba, kuma tafi biyu.
Eh, to ai rayuwar ne ya riga ya canza yanzu. Duk abin da za ka yi, ba ma sana'a ba, ko karatu za ka tafi, ba za ka taɓa ɗaukan ɓarayi ɗaya ba. In kana son ka zauna lafiya, sai dai ko ta ko ina a ce da kai, ballantana kuma a ce sana'a. So ni kamar yanzu Allah ya taimake mu, muna da sana'o'i da yawa, daga ɗaya zuwa biyu zuwa uku, duka waɗannan sana'o'i ne na wanda kuma duka yawanci mutane sun san ni akan waɗannan sana'o'in. Amma fa akwai wasu mafa, amma dai waɗannan guda uku yawanci mutane gaskiya da yawa sun san ni akan su.
Za ka lissafin mana wato waɗanne kalan sana'o'i ne mutane suka sani?
Sosai kuwa, za mu iya lissafa kamar inda na faɗa, ba su wuce guda uku ba yanzu wanda zan faɗa. Na farko dai, mu duk wanda ya san mu a garin Abuja zai iya kiran mu da fashion designer. Shi ne ma wanda mutane suka fi sani sosai. Duk wanda ya gan mu ya san cewar ni fashion designer ne. Kuma mun gode ma Allah subhanahu wata'ala, duk wani sana'a da muke yi a yanzu a ƙarƙashin wannan ya fito, saboda ita ce sana'armu ta farko wanda ta ɗaga darajarmu. Daga baya kuma muka zo muka ga cewa to ai ya kamata a nemi wasu daga baya su ma a ƙara da irin waɗannan sana'o'in wanda su ma za su taimaka mana. Kuma mun gode ma Allah subhanahu wata'ala wanda a cikin wannan fashion da muke yi, fashion designers, akwai mutane da yawa wanda muka yi gwagwarmaya da su. Yanzu wasu gaskiya Ko labarinsu ba ka ji. Amma mu, duk wanda ya san mu sama da shekara 25 a cikin garin Abuja kenan, ya san cewar mu fashion designers ne. Kuma tun kafin mu zo Abuja, ba Abuja muka fara harkan fashion ba, a Lagos na fara. Saboda a Lagos na kai kamar shekara kusan ɗaya ina training, sannan kuma na zo na zauna da kafata na shekara 2 a cikin garin Lagos. Sannan muka dawo Abuja muka ci gaba da gwagwarmaya. Bayan wannan muna sai da irin kamar gyalluwa, abayoyi da kuma irin ready to wear difference, duk inda abu ne wanda ya shafi kaya fashion na mata da na maza. To in Allah ya so da muna ƙoƙari a kai, wasu mu ɗinka da kanmu, wasu mu tafi kamar Dubai mu je mu har haɗo su da abokan sana'o'inmu na nan Najeriya wanda suka koma Dubai. To duka dai abin da ya kamar connection ne haka muke da su, da kamar irin su Turkey, irin su India, duka dai ba inda ba ma zuwa dai a cikin harkan fashion. So kin ga wannan ma Wannan wani abu ne wanda duka dai ya shafi kamar harkan fashion designers.
Maya sosai.
So in aka fita ta nan kuma, kin ga still ni manomi ne. Mukan shiga kamar ƙauyenmu Richfa, saboda wasu suna jin suna Richfa, gari ne under Kaduna State, is very close to Zaria, amma under Soba Local Government. So gari ne wanda Allah ya azurta mu da filayen noma, ga munan da su bila adadin, wanda wasu sai dai mu ɗauka mu taimaka ma mutane, wasu kuma mu yi da kanmu. To irin wannan ne da muke zuwa muna ganin inda wasu daga cikin 'yan uwanmu na jini suke faman gwagwarmaya a cikin mu ma, sai muka ce to ai still ba za mu ƙasa a gwiwa ba, za mu shiga cikinsu nan ma a rinka gwagwarmaya da mu, wanda wasu ma idan suka ga cewar yau mutum za ka iya gani na ko a Dubai na dawo tafiya, before you know it za ka iya gani na kuma na shiga village, ko ka gani a Abuja yau, gobe kuma za ka iya gani na a ƙauye. To za ka iya ganin mu dai haka dai harkar noma da kiwo da duk makamantan irin waɗannan abubuwan, saboda anything, duk wani abu da ya shafi matasa, in dai harkar noma ne, to in Allah ya so da ba ma ƙasa a gwiwa. To shi yasa muke kira ga matasa, dole a tashi tsaye. Allah ya kawo mu wani lokaci wanda a yanzu sai kana da shi ake yi da kai.
Kuma sai ka tashi.
Kuma sai ka tashi ka nema. Sannan kuma in Allah ya baka lafiya, to yanzu ya baka wani dama wanda za ka iya yunƙuri ka yi wasu abubuwa tun kafin lokacinka ya wuce, saboda ai ko da lafiya wata ran girma zai zo. To kin ji dai ƙaramin tarihi haka dai abin da ya shafi harka na sana'o'i da gwagwarmaya dai da muke dai a cikin harkan business ɗinmu na fashion designers.
Sosai. To yanzu idan aka zo ga ɓangaren fashion, shin menene ya fara jan ra'ayinka ga wanga wato sana'a na fashion? Kawai ka tashi ne ka ji kai ni I want to be a fashion designer, kuma akwai wani abin da ya fara jan ra'ayinka ga fashion?
Eh, abin da ya fara jan ra'ayi na a fashion, to mu dai saboda yanayin da muka tashi, na tashi a cikin garin Kaduna. To kuma duk wanda ya san Kaduna ya san mutanen Kaduna 'yan gayu ne, 'yan fashion ne. So Daga matan har mazan.
Daga matan har mazan. Wanda aka bari.
To shi sa ba ma ni ba, duk wani matashi, in dai matashi ne aka ce wannan dan Kaduna ne, to shi yasa za ki ga ko a cikin dubu za ka iya fitar da cewar wannan daga Kaduna yake, saboda su kansu ma kawai in dai mutane ne 'yan Kaduna, kawai 'yan fashion ne. To Kaduna tashi, shi yasa duk wani dogon bincike inda aka ce mutum issue ne na fashion, Kuma ka fito daga Kaduna, kai dama kawai fashion ne.
'Yan Kaduna dai kun ji, kuka an riga an shaide ku kam da fashion. Kuka akwai su, akwai son kwalliya.
To, akwai su da akwai son kwalliya.
Yan Abuja kenan.
A haba, to ya za a yi ka hada? Ai duk wanda ka ga ya fito daga Kaduna, to ai Kaduna ita ta haifi Abuja.
Gaskiya haka.
Duk wanda ya san a Najeriya, ai za a iya cewa kamar irin su Lagos State, irin su Port Harcourt, wasu gurare ne wanda su ma za ki ga yanayin action ɗinsu daban. Amma mu a Najeriya, an ka kira mana cewar Najeriya, mu kawai za mu iya ce miki cewar arewa ne. To arewa ina ne arewa? Kaduna ne. To saboda haka mutum ya tashi a Kaduna, ai kan kat kenan kawai. To shi yasa matan Kaduna yan fashion ne, mazan Kaduna yan fashion ne. To saboda haka shi yasa kawai tashi na da na a Kaduna, kawai na ji ina son fashion. Kin ji dalili kawai, saboda mu yan gayu ne.
Gaskiya ka kamar ka yadda ka faɗa, ko ni kan na shaida wannan, Kaduna yan gayu ne.
Kaduna yan gayu ne.
Sosai.
To kin ji abin da ya ja ra'ayina kenan.
To masu kallon mu, da wannan zamu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin namu zai ɗora. Ku dakace mu.
Albishirin ku ma'abota kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Tozali da ke nan babban birnin tarayya. Shirinku na Tozali a Yau, shirin da ɗaya ke tamkar da goma, wanda muke kawo muku shi daga ranar Litinin zuwa ranar Alhamis, inda zaratan 'yan jarida suke duba batutuwanmu na yau da kullum kamar su Muleƙa mujallar Tozali, teburin uwar gulma, al'adunmu, duniyar mamaki, duniyar soyayya, kwalliyar zamani. Kuma muna kawo muku wannan shirin ne a duk ranar Litinin zuwa ranar Alhamis da misalin ƙarfe 10.
Kada ku manta, muna sake maimaita muku shine daga misalin ƙarfe 10 na kowace safiya, sannan mukan duba muku fitattu 10, ga kuma fannin mace mai farin jini, mu da yaranmu, girke-girke, kasuwancinmu a yau da sauransu. Muna fatan ku ci gaba da kasancewa da mu a shirin Tozali a Yau, wacce ke zuwa muku daga Tozali TV.
Idan ku a ko'ina.
To masu kallon, barkan mai dawa. Idan yanzu ake kasancewa da mu, ana kallon shirin Zauren Matasa, inda muke tattaunawa da wato Ahmad Abdullahi domin ƙara matasa ƙarfin gwiwa da kuma jin kallon gwagwarmayar da ya taka, wanda har yau har gobe ana nan ana damawa da shi. To a yanzu ina masu kallon za su san wato matasa nawa ne a ƙarƙashin ka?
To a yanzu matasa waɗanda suke ƙarƙashi na ba za a rasa kamar mutum 33 ba. Mutum 33, banda wanda suke daga different gurare. Amma dai a yanzu akalla waɗanda suke under ni workers, za mu iya samun mutum 33. 33.
Ana wato ƙara matasa ƙarfin gwiwa akan cewa su ma
Yawa, sosai kuwa. Banda wasu wanda kamar za mu iya ce miki apprentice, su kuma fagen su daban. Su ma idan aka zo, su ma ina da su, suna under ni kuma suna da yawa, saboda gurin aikin namu ba guri ɗaya ba ne. Akwai inda kusan zan iya ce miki zalla apprentice ne muke training nasu. Akwai inda kuma za ki ga wannan su kuma side ɗin fashion ne kawai na mata, nan kuma na maza. To shi sa duka idan aka harhaɗa har da apprentice, mutanen fa suna da yawa sosai fa.
Gaskiya kan yadda ma kai ta lissafowa kan ai suna da yawa.
To suna da yawa saboda kamfani muke da shi.
Sosai.
Sai dai ka ga iya bakin inda ka gani, maybe in ka je wani gurin kana tunanin nan ne, to sai ka yanko wata kwana kuma sai ga cewar a still ma nan ma branch din su ne. To gashi nan dai muna da branch kala kala haka da sauransu, wanda duka dai matasa ne wanda kullum albarkacin addu'an iyaye za su zo, kowa ya ɗanyi abin da ya achieving, kuma kowa muna ta ƙoƙarin Allah ya taimake shi ya samu ya tsaya da kafan shi, shi ma ya samu wasu su zauna a ƙarƙashinsa.
Sosai sosai.
Saboda rayuwar haka take. Idan ka fito a fagen harkar business ko ma wani iri ne, in dai akwai wasu suna ƙarƙashinka, to in Allah ya so ya yarda, ko Allah bai kawo don kai ba, zai iya kawo don wani da yake ƙarƙashinka. Wannan sai ya ci albarkacin wannan. To a haka dai muke ta wannan gwagwarmayan har yanzu, ga mu nan dai a tsaye.
Sosai.
Mun ga farko kuma ƙarshen ma insha Allah zai yi kyau.
Insha Allah, insha Allah.
To yanzu za mu so mu san wato wasu kalan nasarori ne ka fuskanta, wasu nasarori ne ka samu tun daga sana'o'in da ka fara har zuwa yanzu?
Ai nasarori da muka samu
da yawa.
Ba za su ƙirgu ba, saboda mu dai a cikin wannan sana'an da muka tsinci kanmu, to gaskiya mu, ko in ce ni, gaskiya ni tun ina ƙaramin, tun ba ni da shekaru da yawa da na shiga harkar fashion, Allah ya taimake ni ne a samu rufin asiri sosai, wanda wani ma zai iya tunanin cewar a ko mun tashi wani irin kamar a cikin wani dukiya ne. To ba haka ba ne. Tun da na fara gwagwarmaya a cikin wannan harkar na fashion, ina shiga Allah ya taimake ni ne a cikin ɗin abubuwa da yawa, wanda a cikin harkar fashion, to gaskiya sama da shekara 25 na mallaki gida. Sama da shekara 20 again na kuma ƙara mallakan gida. Zan iya ce miki ba gida ɗaya ba, ba biyu ba. Gaskiya na mallaki abubuwa da yawa wanda a cikin harkar nan ba zan iya ce miki ma ga iyakacin abubuwan ba, don suna da yawa. To abu da Allah ya rufa maka asiri, wanda a nan cikin garin nan ma Allah ya baka muhalli, to ko me muke nema?
Gaskiya babu, sai kan godiya ga Allah.
Tunda duk wani dai dan gwagwarmaya abin da yake so yau, kamar inda in na ce miki za mu koma baya, in aka ce Kaduna, ko shugaban kasa ka yi ƙoƙarin ka a ci yau kana da gida a Kaduna, to ina da shi. Sannan idan kuma aka dawo aka ci yau Abuja, nan ma in aka ce gida kana da shi, to kuma me kake nema? Kuma a cikin harkar fashion da wannan gwagwarmayar, duk wani abu dai da Allah ya sa, idan Allah ya halicce ka a matsayinka na ɗan adam kake son ka yi, to gaskiya babu wani abu da ban yi shi ba a cikin harkar fashion da sauran wasu abubuwa.
Ana dai damawa.
Eh, gashi nan kuma har yau.
Har yau har gobe.
To Allah dai ya kai mu gobe sai to gashi nan har yanzu dai muna nan ana ta gwagwarmaya.
Masha Allah. To za mu so mu san kuma wato yanzu kalan ƙalubale ne ka fuskanta.
Ai, ƙalubale.
Ka san kamar yadda akwai nasarori, haka nan kuma akwai ƙalubale.
Ƙalubale, ai in dai a cikin harkar fashion ne, especially harkar ɗinki, to idan har ka ga ka kai wani position irin wannan namu, to kawai ka gode ma Allah kawai, bayin kanka ba ne, sai dai yin Allah ne. Saboda duk wanda ya san cewar harkar fashion, wasu da yawa ba su san me ake kira fashion ba. To amma fashion da ya fi jan hankali mai baƙar wahala yanzu, kamar irin wanda muka fara, ka fara gwagwarmaya da teloli, yau wannan su tafi, gobe wannan su gudu, jibi wannan su tafi, gobe wannan su gudu, haka za ka yi ta fama jin wasu irin abubuwa wanda idan ba Allah ne ya yi za ka iya tsayawa da kafanka ba, wallahi baka isa ba.
Kuma banda ƙalubalen da ake samu da customers su ma masu kawo ɗinki.
Ito ai shi yanzu ƙalubale na kwastomomi da suke kawo ɗinki wani abu ne wanda Allah ya kawo mana sauƙin shi. Ta ya ko Allah ya kawo mana sauƙin shi? Yanzu harkar da ake na harkar ɗinki da sauransu da fashion ɗin, ba kowa zai tsaya yanzu tela ma ya ɗaga mai hankali ba. Wannan ready to wear da ake yi borsa, in ki duba Instagram ko ta ko ina, kana zaune ma kawai za ka je ka ga kaya kana so a ɗauko a kawo maka gida. Za ki tafi biki yanzu na abu bai yiwu ba, kawai a sauri nan da nan sai ki ga in an yi tunanin ma ba za a je rai ya ɓaci a gurin aikin ɗinkin, sai ki ga nan da nan an nemi solution kawai an samu, kowa hankalin shi ya kwanta, ba tare da irin da ba da duk waɗannan abubuwan ba ma a tunaninsu. Saboda yanzu irin ci gaban da ya zo yanzu, harkar ɗinkin ma da ya koma wanda baka taɓa tunanin zai yi ba, sai ka ga yana yi. Wani kuma ba wai yana yin shi ne, ni na san mata da yawa wanda suke harkar ɗinki ba wai suna yin shi ne don kuɗi ba, sai dai su yi shi kawai don a ce wance tana da gurin ɗinki.
Ba shi ne a gabanta ba, saboda dai ana sha'awan fashion din ne da irin sauran irin su ready. Wata sai ki ji ta ce ta buɗe gurin ɗinki, instead wani tela ya je ya taɓata mata rai, sai ki ga isu isu ma kawaye kawai nan da nan an ɗinka miki abin da kike so, kin zo kin yi amfani da shi ba tare da an samu wani ƙalubale ba. To duk da irin wannan ne yasa kawai yanzu duk challenges ya yi sauƙi a cikin harkar ɗinki din. Kuma telolin yanzu yawanci aikin ga masu neman arziki ne, amma na da ne sai ta rigingimu da su. Kuma da abin da yake kawo wannan rigingimu na da, wasu zaki ga kamar irin akwai jahilci da wasu irin makamancin irin wannan da rashin sanin ya kamata. Amma duk wanda ya san abin da yake yi, wanda ya kawo kai sai ka fi shi so ka gama mishi don ya ji daɗi. Idan ya ji daɗi, kai ma za ka ji daɗi. Sannan mutane ne da yawa fa, kowa yana harkan fashion ɗin nan ya tsallake kowa ya kawo maka, to yana kaunan ka ne. Inda baya kaunan ka ma ai ba zai kawo maka ba. To wannan kadai shi zai sa ka rinka maintaining din mutane da sauransu, ka rinka ƙoƙari ana zama lafiya. Inda aka fara lafiya, sai kai ƙoƙarin duk wanda ta zo Allah ya raba lafiya, ko duk wanda ya zo Allah ya raba lafiya. Amma ɗinki yana daga cikin, yana da ƙalubale fiye da duk inda mutane suke tunani. To amma duka dai muna cike da kurakurai, sai dai kawai mu ce wanda muka ma ba daidai ba, to fa ya yi haƙuri, saboda mu kullum cikin laifi muke, da laifin da ya kasance namu ne da wanda kuma ba laifin mu ba ne ma gabaki ɗaya zaki ga kowa ya ɗibo kawai za a watso mana ya ce ai teloli ne. Amma yawanci fa ba fa laifin mu ba ne. To muna fuskantar abubuwa da yawa, amma dai gaskiya muka ce ba mu da laifin ba daidai ba ne, muna da laifi sosai fa.
Sosai.
Saboda haka wanda muka musu ma laifin da Allah ya yafe mana.
Tailors kan like mutane suna korafi da yawa.
Suna korafi.
Su ce kuma matsalan wata rana ma daga da customers ne. Akwai customer inda okay zai ga cewa ai dangantakan ku na you guys are close ɗin nan, bara ya kawo maka ɗinki latti, kuma ya expecting ya samu a lokacin da yake so, bayan kuma ya kawo shi latti.
To kin ga yanzu mu muna fuskantar wannan ƙalubale din, saboda gaskiya yanzu akwai mutane wanda sama da shekara 20 ni na musu ɗinki. Duk mutumin ko da aka ce yau ka zauna da shi ko da shekara 1, 2, 3, ai kun fara sabawa. To ba maganar shekara 10 ba, akwai wanda yanzu sun kai 20 years Ana tare.
ana tare.
To kin ga irin wa'annan an zama yan uwa, za ka iya su kawo maka ɗinki, kai ba za ka iya cewa ba za ka iya ba. Wasu ma kuma daga cikin irin wanda aka daɗe haka, su ma za su iya su kawo, su ma ba za ka iya cewa ba za ka iya ba, akwai kunya. To wannan in ka tsaya ne kana bakin ƙoƙarinka, kana bakin ƙoƙarinka, kana bakin ƙoƙarinka, sai ka ga wani abin ina duk abin da za ka yi kuma abin bai yi ba. To irin wannan kawai sai dai ka bar ma Allah, tun da shi dai ya san kai bakin ƙoƙarinka, abin da bai yi ba in an zo sai dai a yi haƙuri. Kuma gaskiya muna gode ma Allah, gaskiya ba zan ɓoye miki ba, mu irin mutanen da haka yake faruwa da su suke mana haƙuri ba mu san iyakansu ba.
Wani abu har da kalan zamantakewan da aka yi tare da kalan haƙurin da aka yi da juna da kuma kawar da kai shine zai sa da har yanzu za a kai kalan shekarun nan ana tare.
Gaskiya shine, saboda akwai wanda yanzu zaka ga ko ma ba harkan ɗinki ake ba, akwai wanda kai kana ganinta sai ka ga inda ka san ka ga mahaifiyarka. Akwai wanda kana ganinta za ga inda ka san ka ga kanuwarka. Wata kana ganinta za ka ga kawai inda ka san ka ga yayarka, ba don komai ba, in ka duba zaman da kuka yi da ita da family ɗinsu duka an riga an zama ɗaya. Ko ba sa kawo maka aiki, to kawai za ka ga cewar waɗannan fa kawai kun zama kamar uwa ɗaya uba ɗaya. To sai ga duka dai irin wayannan abubuwan da gaskiya mu muna da su da yawa a cikin garin nan. Dan ni yanzu ba zan iya ce ma mutanen garin nan komai ba, iyakacin kawai sai dai kawai ni abin da suka mun na alkhairi, to kawai Allah ya biya su. Dan ni gaskiya duk wani abu da kike ganin na same shi na yi achieving ɗin shi a cikin garin Abuja nan, to gaskiya mun gode ma Allah subhanahu wata'ala, amma sun taimaka mana da ta inda muka sani da ta inda ba mu sani ba. To shi sa a har kullum mu ba ma ƙasa a gwiwa, duk wacce ko duk wadda namiji ko mace muka ba ba daidai ba, ba abin da nake addu'a illa banda a yafe mana. Sannan kuma ba za mu taɓa mantawa da abubuwan da kwastomominmu na garin Abuja nan suka mana na alkhairi ba, ba za mu taɓa mantawa ba. Shi sa koren ya ɓaci, to mu a shirye muke da mu har gida mu je mu ce a yi haƙuri, don dai mu ga An samu sauƙi. A har kullum fa ni ina duba wannan abun, ba fa kai kaɗai kake ba, kuna fa da yawa, amma mutum zai tashi ya saƙo ya taho har sai ya zo inda kake, to kuma sai aka ce an mishi ba daidai ba. To wannan abun gaskiya ba ƙaramin taɓa ne yake a cikin zuciyata ba. To wannan abun ne ma wani lokacin in ya girgiza ni, sai in ji kamar ma in yi haƙuri da harkar ɗinki, issue ɗin fashion, sabida tsakanin da Allah duk abin da ka san ba za ka so a maka ba, to kar ka wani. To amma a cikin harkar ɗinki zuwa yake, baka san da shi ba zai faɗo. To in ya faɗo din abin yana mun ciwo.
Sai da haƙuri.
Sai haƙuri, sai haƙuri.
Ka san ba za ka yi pleasing kowa ba.
Eh, to sai haƙuri.
To yanzu dai ganin cewa wato kai babban ɗan gwagwarmaya ne, an daɗe ana damawa da kai, wata shawara ne za ka ba wa matasa ganin cewa sun tashi sun dogara da kansu su ma ɗin?
To yanzu babban shawarar da za mu ƙara ba matasa shine duk wani matashi da yake Najeriya, tunda za mu ce Najeriya ko mu ce a duniya, to ana kallon da yadda yanayin rayuwar duniya take juyawa. Yanzu akwai ƙalubale kala-kala wanda suke faruwa ga matasa. Na farko, matasa fa su tashi su yi karatu. Idan ka tashi kai karatu, to in Allah ya so ya yarda, duk yadda za a yi za ka iya tsayawa da kafanka. In kuma baka yi karatu ba, wani ƙalubale ne mai ƙarfi wanda yanzu shi ne abu na farko wanda idan baka yi shi ba, za ka iya fuskantar ƙalubale da barazana a rayuwarka kawai. Ko sana'a ne yanzu baka da ilimi, ba za ta yi ba. Kana ji kana gani, ba za ka yi handling din mutane ba, saboda za ka dinga ganin mutane difference, wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo, wannan kabilan ya zo, wannan ga su nan dai difference mutane haka za ka rinka gani in dai ba a ƙauye kake ba. Tunda wanda suke ƙauye ai su ne za su iya cewa kowa ya zo na san shi, ko jinsi ɗaya ne. To wannan za ka iya ganin wanda bai ma san, akwai wanda magila zake iya ganin shi Afirka ma bai santa ba. Wani Balarabe ne, wani Bature ne, wani Inyamuri ne, wani Bayarabe ne, wani Bahaushe ne, wani Bafulatani ne. To dole a tashi a yi karatu. Idan ka tashi kai karatu, to in Allah ya so da za ka samu sauƙi a rayuwa. Duk wani abu da za ka ba matashi shawara yanzu, na farko, ko sana'an zai yi, wannan ilimin nan ya tafi je yi shi. Idan kai karatu, in Allah ya so da za ka samu sauƙi a rayuwarka. To saboda haka muna kira ga matasa su tashi tsaye su yi karatu. Idan kai karatu, to in Allah ya so da za ka samu sauƙi sosai a cikin harkokin rayuwarka. Shine na farko. Ko gwagwarmayan ne ya taso da ƙalubale, tunda kai ba jahili ba ne, za ka san inda za ka yi handling ɗin abubuwa da yawa. Duk dai wani abu da zan gaya muku yanzu, Khadija, kawai mafita shine a je a yi karatu. Inda an yi karatu za a samu sauƙi in Allah ya so ya yarda. Shawarar da za mu ba matasa kenan, su tashi su yi karatu.
To mun gode da wato bakoncin mu da ka ansa na shigowa zauren mu na zauren matasa.
Na gode, na gode sosai. Allah kuma ya saka da alkhairi.
To amin, amin. To masu kallon duka duka dai a nan muka kamo ƙarshen shirinmu na zauren matasa, kuma da fatan kun daɗin kasancewa da baƙon wato Ahmad Abdullahi da kuma ni wacce na shirya shirin na gabatar, Khadija Mahmud Ilu, muke muku fatan ku tana da mu a wani mako idan Allah ya kai mu. Bisalam.